ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halicci ma'aura daga jikinku. Da Allah madaukake tashi halittar mata, sai Allah ya halitta daga jikin ɗan adam. Me ake nufi da min anfusikum? Ana nufin min jinsikum. Allah ya halicci mata daga jinsinku, litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa da su. Babu shakka, inda Allah Maɗaukaki bai bari matanmu sun fito daga mutane ba, ba za a samu nutsuwa ba, ba za a samu nutsuwa ba idan aka samu bambancin jinsi na halitta. Amma idan aka ce maka ɗan adam matarsa ita ma tana daga halitta na ‘yan adam, to babu shakka za a samu nutsuwa. Waje ala bainakum mawaddatan, sai Allah ya sanya soyayya a tsakaninku. Kalma ta almawadda, akasarin malaman tafsiri suna cewa hiyal mahabba, soyayya, babu bambanci. Wato Allah ya saka soyayya a tsakaninku da matanku, wa rahmatan, kuma ya saka jin kai a tsakaninku da matanku. Wannan dalili shi ya sa aure na musulunci ya zamanto fa'idarsa kashi biyu ne. A farkon aure soyayya ne, ƙarshen aure tausayi ne. Farkon aure soyayya ne, ƙarshen aure tausayi ne. Wannan ayar ma mu'jiza ce. Banda musulunci babu addinin da ya taho da wannan tsari. Saboda haka in ka auri mace, a lokacin da ka aure ta tana budurwa, abin da yake zaunar da auren soyayya ne. Tana nan da ƙirarta bata canza ba, ana nan yau da gobe tana haihuwa, to duk wani wata siffa na kyau wanda da ka gani ka aure ta yanzu babu shi, ya ƙare. Musamman idan ta haihu ya kai sau 12. Idan matarka ta haihu sau 12, to wannan Allah ya ce ba kuma zaman soyayya ba ne, a'a, zaman menene? Zaman tausayi ne. Me yasa aka kira shi zaman tausayi? Idan ka sake ta, wa zai aura? Idan ka sake ta, wa zai aure ta? Saboda haka tausayin nan shine ake la'akari da shi. Saboda haka dan tausayi sai a zauna da ita. An sani siffofi na sha'awar babu su, sun ƙare. To Allah sai ya gwada mana rayuwar musulunci. Shi yasa manzo Allah yake cewa shi mumini la yafruku mu'mina, shi mumini baya kyamar mumina har abada, har zuwa mutuwa. Idan mumini ya auri mace, kullum kallon da yake mata kallo ne mai kyau, yana mata kallo ne mai kyau, babu kallo na rainawa, babu kallo na kaskanci gare ta. Saboda haka zaka ga mutum ya zauna da matarsa sun shekara kusan 100, musulmai ne, ba su rabu ba, musamman a zamanin da yake auren ana yin sa a kan tsari. To amma yanzu da yake ba a la'akari da hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa ga auren bai dadewa. Wato auren musulunci Allah ya ɗora shi akan wani tsari mai kyau mai ma'ana. Ya fara da ja'ala bainakum mawadda, ya sanya soyayya tsakaninku. Saboda haka zaka ga in mutum ya auri mace tana budurwa har ta kai shekara 30, 35, wannan soyayya ne. Amma da ta fara tsufa ba magana soyayya ba ce, tausayi ne. Tana tausayin shi, yana tausayinta, haka nan har za a mutu a shiga gidan aljanna. Allah ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle wannan cikin sa akwai abubuwan lura ga mutane masu tunani, sai masu tunani. Allah ka sa muna cikin su. Akwai wannan aya tana daga cikin hujjoji waɗanda suke nuna maka cewa aure ba zai yiwu ba a tsakanin ɗan adam da aljani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan hujja ce guda. Me yasa? Saboda Allah ya ce khalaqa lakum min anfusikum. Allah ya halicci mace daga jinsin halittar ɗan adam.
Babu shakka wannan muhawara ce da ɗaɗɗiya. Shin ɗan adam yana iya auren aljani, ko aljani yana iya auren mace daga cikin mutane? Sannan kuma ana iya samun jima'i a tsakanin aljani da ɗan adam? Wannan muhawara ce da ɗaɗɗiya, babu shakka kuma manyan masana sun yi maganganu a kai. Akwai waɗanda ke ganin auren yana iya yiwuwa, jima'in ma yana iya yiwuwa. Daga cikinsu ma akwai Ibnu Taymiyya. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal 19, shafin 39. Kuma za ka ga malaman tafsiri daban-daban waɗanda suka yi magana game da auratayya a tsakanin mutane da aljanu, za ka ga suna tabbatar da abin yana iya yiwuwa. Amma wannan hujja ce da take nuna maka aure tsakanin mutum da aljani ba zai yiwu ba. Wannan yana daga cikin hujjoji na Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da aure ba zai yiwu a tsakanin mutum da aljani ba. Ibn Kasir da yake fassara wannan aya da muka karanta ya ce, walau annahu ja'ala bani Adam kullahum zukuran wa ja'ala inasahum min jinsin akhara, imma min jannin aw hayawanin, lama hasala hadha al-i'tilaf bainahum wa bainal azwaji. Da dai a ce Allah Maɗaukaki ya saka maza maza gaba ɗaya mutane ne, amma mata fa sai Allah ya sa gaba ɗayansu aljanu ne. Sai Allah ya ce aure, a yi aure tsakanin mutanen da aljanun. Allah ya ce mana ba za a samu haɗuwa ba, ba za a samu haɗuwa ba. Shine abin da Ibn Kasir ya ce, lama hasala hazal i'tilafu bainahu. Wannan haɗuwa mai ma'ana, aure ya daɗe ana zaune, wasu ma baka jin tsakaninsu, zai yi wuya a samu irin wannan haɗuwa inda aka ce maka an yi auren ne tsakanin ɗan adam da aljani. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi magana game da wannan ni'ima sai ya ce litaskunu ilaiha. Abin da yasa Allah ya fito da mata daga jikinku, daga jikin jinsin halittanku, saboda ku samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya, a samu zama mai daɗi a tsakanin mace da mijinta. Shine sai Ibnu Kasir ya ce, bal kanat tahsulu nafra law kanat al azwaj min ghairi jinsi. Da dai a ce maza kaf mutane ne, mata kuma aljanu ne. Ibnu Kasir ya ce wallahi gudun juna za mu ringa yi, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Summa min tamami rahmatihi, yana daga cikon rahamar Allah ga bani Adam, an ja'ala azwajahum min jinsihi. Allah sai ya saka matanmu daga jinsin halittanmu. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi daga cikin hujjojin malamai da suke cewa aure baya yiwuwa a tsakanin mutum da aljani, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Kuma akwai ayoyin daban-daban a cikin Alƙur'ani. Misali na biyu tana Suratun Nahali, aya ta 72. Allah Maɗaukaki ya ce, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Kaga kamar yadda ya faɗa a nan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Haka ya faɗa a Suratul Nahl, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibati afabil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Sannan a Suratul A'rafi, wuri na uku kenan, a Suratul A'raf aya ta 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha. Me yasa? Liyaskuna ilaiha. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da zaɓen mace ga namiji wata hikima ce ta Allah dan a samu nutsuwa, kamar yadda ya faɗa a wannan aya ta Suratul Rum, khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Haka ya faɗa a Suratul A'raf, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Ashe hikimar da ta sa Allah ya fitar da mata daga cikin mutane saboda a samu nutsuwa. In aka ce matan jinsin halittansu daban, mazan kuma jinsin halittansu daban, ba za a samu nutsuwa ba.
An ka dawo suratul Shu'ara, wannan ita ce hujja ta huɗu. Suratul Shu'ara aya ta 166, Allah yana magana game da Annabi Lut da shi da mutanensa. Lokacin da Annabi Lut yake musu gargaɗi, yake cewa: "Wata zaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun", wanda yake gwada faɗan da Annabi Lut yake wa mutanensa, sun bar asali abin da Allah ya halitta ya tsara saboda biyan sha'awar ɗan adam. In ka dubi kowace halitta, Allah ya tsara mata matanta da mazanta, kowane jinsin halitta. Ɗan adam sai Allah ya tsara maza da kuma mata. Saboda haka mace akwai irin sha'awarta, namiji akwai irin sha'awarsa. Sai Allah ya magance sha'awar namiji da sha'awar mace, ya magance sha'awar mace da sha'awar namiji. Wannan yasa Annabi Lutu yake kushe wa mutanensa waɗanda suke al'amari na liwaɗi. Kaga ya saba ma hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai a Suratu Shura aya ta 11. Suratu Shura aya ta 11, wannan ita ce hujja ta biyar. Allah maɗaukaki ya ce: "Fatirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan." Har yanzu, ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah ya saka muku mata daga jinsin halittarku. Wa minal an'ami azwajan, dabbobi su ma mun saka musu ma'aura. Saboda haka in ka dubi raƙuma, akwai namijin raƙumi, akwai mace. In ka dawo shanu, akwai namiji, akwai mace. In ka dawo awakai, akwai maza da mata. Duk wani jinsin halitta akwai maza da mata. Wannan hikima ce ta Allah. Ya ce ya zara'ukum fihi laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To don haka idan ka dubi Alqur'ani kaf, duk wata aya ta Alqur'ani da take bayanin halittar mace, zaka ga Allah yana tabbatar da wata ni'ima ce ga ɗan adam da aka halicci matarsa daga jinsin halittarsa. Babu inda Allah Maɗaukaki ya yi ishara da cewar ɗan adam zai iya auren mace daga cikin aljanu. Wannan ya zo cikin bayanin al'imam al'alusi. Al'imam al'alusi malami ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma iliminsa albarka, Allah ya mishi rahama. Saboda haka tafsirinsa yake da muhimmanci ƙwarai, tafsirin al'imam al'alusi. Idan aka samu labarai marasa inganci a tafsirai, to shi tafsirin Ruhul Ma'ani kamar rariya ne. Duk wata tatsuniya yakan rege ta, sai dai abin da iliminsa bai kai shi ba. Saboda haka duk wata mas'ala, al-Imam al-Alusi zaka ga ya magana akan ta idan wannan mas'ala ta shafi aqida. Idan mas'alar akwai wato rashin gaskiya game da ita, to zai fito ya magana akan ta a tafsirin shi. Al-Imam al-Alusi ya yi magana game da muhawarar cewa mutum yana iya auren aljana ko aljani ya auri mace daga cikin mutane. Ya ce: "Inna da'awa annal jinna tujami'a nisa albashari jima'an haƙiƙiyan ma'a azwajihim." Har ma aka samu malamai da suke cewa idan mutum ya zo tarawa da matarsa, idan baka yi bismillah ba, idan baka yi addu'a ba kafin wannan jima'i, to aljanin yana jima'i da matarka idan lam yadhkur ismallahi ta'ala. Sai ya ce duk malamin da ya faɗi wannan gairu musallama inda jami'il ulama, ƙorafi ne wanda babu hujja a kansa a hadisin manzon Allah. Babu hujja a kansa a hadisin manzon Allah. Za a ce maka in baka yi bismillah ba, to ai aljani zai yi jima'i da matarka. Ina hujja? Ina hujja a cikin Alqur'ani? Ina hujja a hadisin manzon Allah? Sai suka ce ai akwai aya ta 64 ta Suratul Isra'i inda Allah yake ba mu shedan izini. Wannan ayar ita ce ta nuna izinin da Allah ya ba mu Iblis: "Wastafziz man istata'ata minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura." Lokacin da Allah ya la'anci Iblis, Iblis ya roki Allah ya bashi dama, sai Allah ya ƙirga damar da ya bashi. Wannan dama da Allah ya ba ma Iblis, Daga ciki zaka ga Allah yana cewa sharikhum fil amwali wal auladi, na baka damar ka yi tarayya da ‘yan adam ta wajen tara dukiya da tara ‘ya'yansu, na baka damar ku yi tarayya. To ai a nan Allah ba fitowa ya ce ya ba ma Iblis damar ya yi jima'i da matar mutum ba, a'a. Tarayya da ɗan adam ta wajen tara dukiya, tarayya da ɗan adam ta wajen tarbiyyan yara. Shedan yana tarayya da mutane, wanda kai ka sani za ga mutum da kansa yana lalata 'ya'yan shi, da kansa zai gurɓata tarbiyyan 'ya'yansa. So kaga yana tarayya da shedan. Shine shi al-Imam al-Alusi ya ce gairu nassin fil muradi kama la yakhfa. Saboda haka su aljanu wata halitta ce jinsi mai zaman kanta, mutane wata halitta ne jinsi mai zaman kanta, jinsi ne daban-daban. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa gaya mana cewa jinsuna biyu ɗin nan suna iya haɗuwa ba, babu inda Allah ya nuna haka. Sai suke cewa to ai akwai wata hujjar kuma da muke iya hararo ta, ita ma tana cikin Alkur'ani. Suka ce a Suratul Rahmani aya ta 56 da aya ta 74, Allah ya yi magana game da matan aljanna, ya ce lam yatmithunna insun qablahum wala jannu. Allah ya ce matan aljanna kafin ‘yan aljanna babu wani mutum da ya taɓa jima'i da su, sai Allah ya ce kuma babu aljani. So a nan kaga kenan ya nuna cewa ashe aljanu sukan yi jima'i da mata, tunda har Allah ya ce matan aljanna babu ɗan adam da ya riga ‘yan aljanna jima'i da su ko kuma wani aljani. Shine sai malam ya ce har yanzu dai babu inda hujjar ta fito a fili, saboda akwai malamai magabata kamar Bamra bin Habib ya ce abin da Allah yake faɗa a nan, tunda akwai muminai mutane, muminai aljanu, to saboda haka muminan mutane za su shiga aljanna, muminan aljanu ma za su shiga aljanna. Aljinnu fil jannati lahum qasiratu tarfi min aljinni. Idan aljani ya shiga aljanna yana da matan aljanna aljanu min nau'i. Idan mutum ne ya shiga aljanna yana da mata ‘yar aljanna, amma ba aljana ba ce, mutum ne irinsa. Su kaga kenan kowanne, tun da dama masu shiga aljanna kashi biyu ne, mutane ne da aljanu. Su ko aljanu kamar yadda muke da mata, su ma suna da mata. Saboda haka sai Allah ya haɗa magana saboda balaga. Maimakon a ce babu wanda ya riga aljani jima'i da matarsa a cikin aljanna, babu wanda ya riga mutum jima'i da matarsa a cikin aljanna, sai Allah ya haɗa su a wuri guda saboda ya fidda balaga. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Sai suka ce a'a, ai matan mutane ake nufi, babu aljanin da ya taɓa jima'i da su kafin dan aljanna. Wannan ya saba ma ainihin tsarin ma ma'anar Alqur'ani da kuma manufar Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai cewar Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi a cikin Alƙur'ani cewar ‘yan aljanna suna samun aljanna. Wannan aljannar ba mutane kaɗai ba ne, hatta aljanu suna samun aljanna. Sannan kuma a cikin aljannan, kamar yadda akwai mata mutane, akwai mata aljanu. Saboda haka aljani idan ya shiga aljanna akwai matarsa ‘yar aljanna, aljana ba mutum ba. To sannan za ka dawo hujja ta biyar. In ka dawo hujja ta biyar, za ka samu an samu wasu hadisai. Duk wani hadisi da ka ji an karanta, in dai wannan hadisin yana magana akan ana iya aure a tsakanin mutum da aljani, wannan hadisin bai inganta ba. Duk wani hadisi. Misalin hadisin shine wata riwaya da aka samu, la taquma sa'atu hatta taksura fikum auladul jinni min nisa'ikum. Wai manzon Allah ya ce duniyar nan ba za ta zo ta ba sai ‘ya'yan aljanu sun yi yawa a cikinmu. Wato ashe aljanu za su zo su yi ta jima'i da matan mutane, a yi ta haihuwan yaran aljanu, sai a waye gari yaran aljanun ma sun fi yawa akan yaran mutane. Wa yakthuru nasabuhum fikum, gashi kuma dangantakan za a dinga haɗawa ne da ku.
Yaro ya tafi unguwa, dan aljani ne, amma sai a ce, sai a kira baban shi buwa ne, kuma baban mutum ne. Hatta yujadilukum fil qur'ani, har sai an waye gari idan sun girma su ringa jayayya da ku game da alqur'ani. Hatta yaruddukum an dinikum, sai an waye gari sun raba kuma da addinin musulunci, sun sa kun yi ridda. Allah shi kare mu. To wannan hadisin gaba ɗaya munkarun jiddan, hadisin ba shi da asali, hadisi ne na ƙarya aka danganta shi ga manzon Allah. Zaka gan shi a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5776. Hujja ta shida shine hadisi, ba mamaki ka taɓa je an karanta, kana ahadu abawai Bilqis, wai Bilqisu sarauniyar Saba'i, ɗaya daga cikin iyayenta jinniyan aljani ne. Idan aka ce Bilqisu ana nufin sarauniyar Saba'i, ɗaya daga cikin iyayenta ko dai uwa ko uba, ɗayansu aljani ne. To wannan hadisin ma shi ma ƙarya ne aka danganta shi ga manzon Allah. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5778. Haka Albani ya jera su a cikin Silsilatu Da'ifa, duk hadisai da suke magana akan cewa game da aljanu, mu'amala tsakanin aljanu da mutane. Ana cewa ita Bilkisu asalinta, wato jinsin halittanta ya hada da nau'in jinsi na mutane da kuma aljanu, saboda haka yasa tana da kofato. To a nan idan aka ce tana da kofato, sai ka yi tambaya, wa ya ce aljani yana da kofato? Mu mun sani wanda ke da kofato kamar dawakai ne ko da sauransu. Ya aka yi kasan aljani yana da kofato? Kaga dai hujja dai, aljani ilimi ne na gaibi, ilimi ne na gaibi, kuma Allah ya ce baya nuna gaibi ga kowa sai wanda ya zaɓa cikin manzannin Allah. To kenan hujja, duk abin da zai mana magana akan aljani mu gamsu daga ayar Alƙur'ani sai hadisin manzon Allah, saboda aljani ilimi ne na gaibi, ba ma ganin shi. So da zarar mutum ya ce maka aljani yana da kofato, ai ce ina hadisi ko aya, sai koma kame kame, sai labari na tatsuniya, ai Bilkisu. To sunan Bilkisun shi kansa ma bai inganta ba a tarihin musulunci, ba shi da asali. Saboda haka yasa in ka dubi littafin tafsirai kamar tafsirin Abu Hayyan, shine Tafsirul Bahr al-Muhit, mujallal na 7, shafi na 67, ba'da an zakara ma'ana hadha al-asar, ya kawo waɗannan dalilai, sai ya ɗauko maganar al-Imam al-Mawardi. Al-Imam al-Mawardi yana cikin masana na farko, ya ce wal qawlu bi anna ummi Bilqis jinniya mustankarun min al-uquli. Mutum ya ce wai mahaifiyar Bilqisu aljana ce, hankalin ɗan adam ba zai ɗauka ba. Litabayunil jinsaini, me yasa? Saboda aljani daban, ɗan adam daban. Waqtilafu taba'aini, sannan yanda aka gina halittan ma daban ne. Wa tafaruqul hissaini, sannan akwai bambanci ta yanayin hankula a tsakanin mu da su aljanu. Li'anna al-adamiyya jismani wal jinnu ruhaniyyu. Shi ɗan adam halitta ne mai jiki, halitta ne mai jiki. Don haka halittan ɗan adam ta fi kusa da ta dabbobi, saboda dabba tana da jiki, ƙwari suna da jiki, tsuntsaye suna da jiki. To duk wata halitta da take da jiki ana ce mata jismani. Saboda haka mun ma fi kusa da waɗannan halittu, amma halittar aljani fa ruhaniyun. Halittar aljani babu jiki, halitta ne na ruhi, ruhi kuwa rai ne, abin da ɗan adam bai iya ganinsa. So kaga kenan masomin halittar ma ba ɗaya ba ce. Wa khalaqallahu al-adami, wanda Allah ya bayyana mana halittar kowanne a cikin Alqur'ani, min salsalin kalfakhari, wa khalaqal janna min marijin min narin yamtani'ul imtizaju ma'a hadha tabayun. Saboda haka al-Imam al-Mawardi ya ce babu ta yadda za a yi jinsi biyu ɗin nan su haɗu, da ɗan adam da aljani ba za su taɓa haɗuwa ba. Wa yastahilu tanasulu ma'a hadha al-ikhtilaf, sannan ba zai yiwu ma a samu kuma hayayyafa ba. In kana so ka ga dogon labari game da ita Bilkisu, sai ka samu tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 13, shafi na 141. Haka nan al-Imam al-Alusi a littafin tafsirin Saruhul Ma'ani, mujallal na 19, shafin 189.
Al-Imam al-Alusi ya ce kai ni abin ma yana bani mamaki. Ya ce summa laita shi'ri idza hamalatil jinniya, idan aka ce mace tana iya auren aljani, to idan ya mata ciki, in ji al-Imam al-Alusi, idan aka samu ciki ya shiga tsakanin aljani da mace, alhamdu latifan misluha fala yurayani. To dama dai abin da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya ce innahu huwa yarakum wa qabiluhu, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Aljani da zuriyarsa suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin sa. To idan aljani yayi wa mata ciki, shin wannan cikin za a gan shi ko ba za a gani ba? Kaga an shiga tsaka mai wuya kenan. Halitta ce tsakanin ruhani da jismani. An ce aljani ya yi wa mata ciki, to shin wannan jinjirin za a iya ganinsa ko ba za a gan shi ba? Fa'iza tamma amruhu taksuf wa zahara kasa'ir bani adam. Yace to asali dai mu mun sani idan aka ce mace ta samu juna biyu, idan ɗan adam ne to girma yake kaɗan kaɗan, cikin na girma ta girman yaro fayura har dai a gane matar ta samu juna biyu. To shin juna idan na aljani ne shi kuma ta ya za a gane? Shi ma kumburin zai yi ko babu? Aw yakunu alhamlu latifan misliha fala yurayani, ko junar zai kasance kamar asalin halitta ne na baban shi, saboda haka ba za a gan shi ba. Shine ya ce aw takunu mutashakkila bi shakli nisa'i bani adam. Idan aka tashi haihuwar jinjirin, me za a haifa? Dan adam ne? Ma dama alhamlu fi batniha, tun da jinjirin a cikinta yake, wa huwa fihi yatagadda, kaga kenan yana samun abinci ne a jikinta, wa yanmu bima yasulu ilaihi min gidha'iha, abincin da take ci shine Allah yake isarwa gare shi. Wa kullum min ash-shuquqi la yakhlu an istib'adin kama la yakhfa. Yace da duk inda ka ɗauki misali sai kaga cewar hatta jima'i a tsakanin mace da kuma aljani abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Wannan sharhinsa ya zo cikin Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5777. Saboda haka duk wani labari da ka samu inda ya shafi aure tsakanin mutum da aljani, wannan labarin ba gaskiya ba ne. Labarin ba gaskiya ba ne. Abin da ke faruwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana gaskanta maganganun aljanu saboda halitta ne wanda take da ƙarya, wanda ya zo cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Waɗanda suka dinga yayata wannan abin su ne malaman ruƙiyya, waɗanda ke ruƙiyya. Idan suna ruƙiyya ga mace, saboda haka sai su ce ai sun yi magana da aljanin, babu kuma dalilin maganar, babu dalili, saboda maganar da za ka yi da wannan aljanin, tattaunawar da kuke yana raba ka ne da Allah, ba kusantar da kai ga Allah ba. Duk sa'ilin da kake hira da aljani, kana daɗa nisantar manzon Allah, kuma kana daɗa ba da ƙofa da kafa na samar da shubuha ma aƙidarka. Me yasa? Saboda shi shedan da'iman dama yake nema, in ka bashi wannan dama to sai ya halaka ka. Saboda haka malami yana ruƙiya, aljani ya fito, kai kuma fa? Sai ya ce ni masoyinta ne. Sai a ce to ke in ta farfado kenan, sai a ce kina da al'ashiku, wai an samu mai son ta, saboda haka wani aljani ya aure ta, don haka ba ta iya zama da mata. Zaka ji wannan abu yana ta yaɗuwa a tsakanin musulmai. In mace ba ta yi aure da wuri ba, to sai a alakanta aljani da ita wannan matar. Mace ta samu shekara 30 a gida ba ta samu aure ba, ba abin da ya gagari Allah. Allah yana jaraba ɗan adam da abin da ya nufi. Saboda haka shi Allah ba zai hana mace aure don ya jaraba imaninta ba, sai ya haɗa da aljani. Saboda haka sai a zo a same ka, sai a ce ma kai ka san yarka ɗin abin da ke faruwa kuwa, aljani ya aure ta. Sai ka ce fa lalle haka ne. In an je wajen mai ruqiya sai mata aljani sai ya fito ya ce ni al'ashiku ne, saboda haka ta samu masoyi. Kuma wallahi ƙarya ne. Haɗarin abin shine an wayi gari ana neman taimako wajen aljanu a maimakon Allah. Akasari malaman da suke ruƙiya suna neman taimako wajen aljanu, ban ce duka ba, har yanzu akwai na ƙwarai, Allah ya ƙara tabbatar da su akan sunna.
Amma haƙiƙa da yawa ba su san cewa suna yaɗa bokanci ba ne a tsakanin mutane. Domin duk sa'ilin da za ka yi hira da aljani ya faɗa maka magana ka ɗauka, to da kai da boka babu bambanci. Ta ina aka samu bambanci? Ka koma Suratul Jinni. Allah Maɗaukaki ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Menene bokanci? Wannan idan ka dubi ɗan bori, idan ana bori, ai ƙoƙari yake ya daɗaɗa ma aljanu saboda shi wannan mara lafiya ya samu sauƙi. Sai ya zama kai ma da kake ruƙiya, akwai ma waɗanda ke aje aljanun musamman, aljanun suna nan saboda haka su za su faɗi maganin ma da za a nemo. To yanzu nan kaga ana neman tsaro wajen aljani maimakon Allah, kuma ga Alƙur'ani a hannunmu. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce fazaduhum rahaqa. Wannan yana Silsilatu Da'ifa, mujallal na 12, shafi na 602. Albani, marigayi Muhammad Nasiruddin Albani, ya yi magana hatta ta sashin mutane waɗanda ke ruƙiyya, waɗanda ke ganin kamar suna kan tafarkin sunna, alhali suna warware aƙidar da manzon Allah ya riga ya ɗaura. To zaka ce babu aljani kenan? Akwai aljani, kuma babu shakka aljani yana lahani ga mutane. Ta ina ne aljani yake lahani ga mutane? Allah ya riga ya gaya maka. Aikin aljani shine sa wasuwasi. Aikin aljani shine jefa wasuwasi ga ɗan adam. Da wasuwasi aljani, shaiɗan ya fitar da Annabi Adam da Hawwa'u daga gidan aljanna, wanda Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Saboda haka shaiɗan yana sa wasuwasi ga mutane. Zai zo ya sa wa mace tunanin wani na jima'i da ita, wannan wasuwasi ne take ji, amma kuma za ta faɗi tana faɗan yaƙini. Akwai wanda za ka samu yana cewa ai matarsa akwai wani namijin dare yana zuwa mata. La, wasuwasi ne. Wasuwasi shedan ke jefa mata akan cewa yana jima'i da ita, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin matakai na samun kariyar Allah game da sharrin wasuwasi, wanda ya zo ta at-ta'awuzat. In kana duba addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar misali a Suratul A'raf aya ta 200, Allah madaukake ya ce wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Ashe shedan yakan yi fisga ma dan adam. Shedan yana iya zuwa maka ya sa maka tunanin ai ga wata mace kana jima'i da ita. Shi yasa ake kiran mafarki alhulmu. Shi yasa ake kiran mafarki alhulmu. Shi yasa matan manzon Allah ba sa mafarkin jima'i. Matan Annabi ba sa mafarkin jima'i, sam sam ba sa yi. Ranar da mace ta zo tana tambayan manzon Allah, ya Rasulullah, idan mace ta yi mafarki, sai matan manzon Allah ta ce, mace kuma ta yi mafarkin wani namiji? Saboda su ba su ma san cewa mata na yi ba. Ya za a yi shedan ya taho ga matar manzon Allah ya sa mata wasuwasi yana jima'i da ita? So wasuwasi ne wanda shedan ke amfani da shi. Maganinsa kuwa shine neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk mutumin da zai ce aljani ya auri mace ko yana jima'i da ita, yana buƙatar ya samu hujja ta ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah da zai kare kansa a gaban Allah a ranar tashin kiyama. Allah madaukake ya ce innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Saboda haka wannan aya da muka karanta tana cikin hujjoji waɗanda malaman sunna suke kafawa akan cewa da aure da jima'i abu ne waɗanda ba sa yiwuwa a tsakanin aljani da kuma ɗan adam, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Amma kamar yadda muka ce, akwai malamai waɗanda suke da wannan fahimta manya, har ma da Ibn Taymiyya, waɗanda suke ganin cewa mu jima'i yana iya aukuwa, haka nan kuma aure yana iya tabbata, sai dai duk hujjar da aka bayar babu wacce ta inganta. Mu ci gaba. Wa min ayatihi.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.